Kallo, sunana Ibrahim Alkatibi Daurawa. Zazzabin malaria da abin da yake kawo shi. Ranke-ranke mai kira mugunta, ka ciji mutum ka sa ya mari jikinsa. Wannan shine kirarin da ake wa sauro, wanda shine ummul aba'isi wajen haddasa zazzabin malaria. Zazzabin malaria ciwo ne da ya zama na duniya, ba kawai a Najeriya ba ne ake samunsa, sai dai ciwo ne da yake ana warkewa a lokaci guda, kuma za a iya korarsa ko kuma za a kawo ƙarshensa a ƙasa idan mutane da kuma hukumomi suka yi abin da ya dace. Abin da yake haddasa shi shine sauro, ta matan sauro da ake ce mata Anopheles. Ita wannan Anopheles ɗin ita ce take ɗaukan wani ƙwayar halitta a cikin jikinta da ake ce masa Plasmodium. Shi Plasmodium yana cikin waɗanda ake ce masa parasite. Parasite shine halittar da takan zauna a jikin wata halittar, takan cutar da ita, takan ci ta samu mazauni da kuma security a tare da wannan halitta, a lokaci guda kuma suna cutar da halittar ne. Kuma kala biyu ne: akwai endoparasite wanda suke zama a cikin jikin mutum, kamar misali macijin ciki, kamar shi wannan Plasmodium din wanda yake rayuwa a cikin jinin mutum. Akwai kuma wanda suke a wajen jikin mutum wanda ake ce musu ectoparasite, kamar kwarkwata da kuma kaska. Su suna wajen fata ne, suna amfana da jikin mutum, suna rayuwa. To idan wannan sauruwar ta ciji mutum, to takan saka masa wannan ƙwayar halittar ne a cikin jininsa wadda za ta ci gaba da hayayyafa. Ita kuma wannan halitta ta Plasmodium tana cikin waɗanda ake ce musu single cell ko kuma unicellular animal, unicellular organism, wato halittun da suke cell ne ƙwaya ɗaya suke da shi, cell ne ɗaya tal shine gaba ɗaya jikinsu. Kuma su suna da ɗabi'a ta rayuwa ba tare da mace namiji, suna haihuwa ba tare da mace namiji ba. Misali, idan da sauro za ta saka wa mutum ƙwaya ɗaya na Plasmodium a jikinsa, ya isa ya haddasa wa mutum wannan ciwo, saboda yawan hayayyafa da suke kankanin lokaci. Ƙwaya ɗaya zai rabu gida biyu ne, in ya riƙa zai rabu gida biyu, biyu za su rabu huɗu, huɗu za su koma takwas, takwas su koma 16, za su koma 34, 34, 64. Haka za su yi ta sauri suna ƙara hayayyafa cikin ƙanƙanin lokaci. To idan ya je yanayin cin abincinsu shi ne sa suke haddasa wannan. Idan ta ciji mutumin da yake ɗauke da ciwon, ta kwashi jininsa, ta je kuma ta sami mutumin da yake lafiyayye ne, shi kuma idan ta soka masa wannan bakin nata, proboscis ɗin da take zuƙa jini da shi, kafin ta zuƙa takan zuba wani sinadari, wanda wannan sinadarin shi ke hana jinin ya daskare a cikin jikinta kuma ya daskare a cikin wannan mazuƙin nata take zuƙo jinin. To shi lokacin take fesa wannan sinadarin wanda ake ce masa anticoagulant, wanda wato misali irin sinadarin da ake sakawa, ake zubawa jini a asibiti in an ɗauka domin kada ya narke. To lokacin take zubawa, a lokacin kuma take zuba wannan Plasmodium din, sai ta tashi da jinin mutum a lokaci guda kuma ta zuba masa wannan Plasmodium din wanda zai ci gaba da hayayyafa har ya kai matakin da zai haddasa wa mutum shi wannan ciwo na malaria. Shi wannan ciwo ana fama da shi ne kamar misali a ƙasashen da suke da zafi, wato kamar irin ƙasashe namu wanda ake kira turanci tropicals. Kuma a shekara ta 2022 an sami cases ɗinsa a faɗin duniya sau miliyan 249. Kuma a ƙasashen da suke da zafi ɗin a Afirka, su ne suke da kaso mai kashi 94 a lissafi na World WHO, wato hukumar lafiya ta duniya, sun ce kashi 94 a Afirka yake faruwa, sannan kashi 95 kuma ana mutuwa ne. Waɗanda suka fi hatsarin kamuwa da ciwon, wanda yake kuma hatsari a gare su, shine jarirai da yara 'yan ƙasa da shekara 5 da kuma mata masu ciki, wato mata masu juna biyu, sai matafiya da kuma mutanen da suke ɗauke da ciwon HIV, wato waɗanda suke da HIV positive. Su waɗannan suna da hatsarin kamuwa da shi. In suka kamu da shi, idan ba a ɗauki ba a yi magani a cikin gaggawa ba, yakan kai ga halaka ne.
Hanyoyi ta biyu kuma da ake ɗauka ake samun wannan malaria shine wajen zuba jini, wajen saka wa mutum jini, ƙara wa mutum jini a jikinsa, ko kuma ta amfani da allura wacce take gurɓatacciya ce. Misali, an yi wa wani mutum allura wanda yake ɗauke da wannan ciwo, in aka je aka yi wani kuma ba tare da an yi abin da ake cewa sterilizing ɗinta ba, to an gyara ta ta zama babu wannan ciwon ba, to sai zama ne wannan plasmodium ɗin ya shiga jikin jinin mutum kuma zai ci gaba da hayayyafa ne. Shi malaria parasite ɗin nan, wato plasmodium, yana da nau'ika kamar guda biyar wanda suke cutarwa ɗin. Wanda ya fi cutarwa shine wanda yake na Afirka mai suna P. falciparum da kuma P. vivax. Waɗannan su ne suka fi hatsari a cikin su, waɗanda kuma kisa ne idan ba a yi magani da wuri ba. Hanyoyin da ake maganin shi wannan ciwon shine, hanya ta farko shine a yi maganin shi sauran. Sauro shine vector ne na wannan cuta, wato shi kaman jakada ne. Shine idan aka cire shi jakadan, babu yadda za a samu wannan ciwon. Wato idan babu sauro a tsakankanin al'umma, to zai zama babu yadda za a yi ciwon yaɗu, saboda ciwon ba ana ɗaukansa ba ne a jini, ba ana ɗaukansa ba ne amin, ba ana ɗaukansa ba ne a iska, ba kuma ana ɗaukansa ba ne a abinci, ba kuma ana ɗaukansa ba ne a ruwa. Ciwo ne da sauro ne yake haddasa shi. To idan aka yi zama da babu sauro a guri, duk wurin da babu sauro to babu mosquito. To ya za a yi maganin mosquito? To idan aka yi maganin, aka yi nazarin shi rayuwar sauro, to za a iya maganin sa, za a iya maganin wannan ciwo amma rabu da shi kwata-kwata. Sauro kamar da magan shi yana cikin halittun da ake ce musu insect, wato yana cikin halittun da ake ce musu kwari, kuma yana cikin waɗanda suke ake ce musu complete metamorphosis, wato waɗanda suke sassauyawa, suke sassauya kamanni halitta, cikakken sassauyawa. Sauruwa idan ta ce ta yi kwai a wuri mai danshi ko ruwa ko kusa wurin da yake kusa da ruwa ko wuri mai laima ko bishiya mai laima, to wannan kwan idan ya samu ruwa sai ya kyankyashe. Idan ya kyankyashe zai zama kamar yadda ake gani a bidiyon nan, zai zama abin da ake cewa larvae. Larvae wata tsutsa ce haka ta mutsi mutsi, za a iya ganin su da ido, wanda za su ci gaba da girma, ci gaba da girma, su sauya daga larvae sai kuma su koma pupa. A lokacin da suke matsayin larva ɗin nan, suna cin abinci, suna kuma numfashi. Hanyar da suke numfashi da abin da suke ya saba da hanyar da shi babban sauro yake rayuwa. Kuma in za su yi numfashi sukan zo ne su dan hudo wani ɗan abu haka kamar allura a waje, wanda shi suke zuƙar iskar oxygen da suke rayuwa. Sannan in suka girma, suka ci gaba da girma, sai kuma su zama pupa. To shi pupa ba sa wani motsi, ba sa, amin, ba sa cin abinci, kamar suna hutawa ne, baya wuce kwana 2, sai kuma su saccanza, sai su ɓare fatar jikinsu, ya ta ɓare kamar yadda maciji ke saɓa, sai saɓa, sai sauro ya fito. In ya fito zai ɗan zauna, zai ɗan tsaya akan ruwa zuwa wani lokaci, jikinsa ya kwari, in jikinsa ya kwari sai kuma ya kaɗa fuffukensa, sai ya tashi, sai kuma ya shiga cikin al'umma ya rinka haddasa musu masifa. To idan aka lura da yadda yanayin rayuwarsa yake, za a iya maganin sauro ko kuma za a iya maganin malaria ta hanyoyi daban-daban.